Idan dai ba a manta ba, a ranar 11 ga watan Janairun shekara ta 2025 ne rundunar soji sama ta ƙasa ta gudanar da wani sintiri a yankunan ƙananan hukumomin Maradun da Zurmi, lamarin da rahotanni suka bayyana da cewa ya yi sanadiyar mutuwar wasu fararen hula da kuma jikkata wasu. Lamarin da ya sanya rundunar sojan saman ta ƙasa gaggauta kafa wani kwamiti na bincike don tabbatar da haƙiƙanin yadda al'amarin ya faru. Wannan dai shine babban hafsan sojan sama na ƙasa, Air Marshal Hassan Abubakar, ya kawo wata ziyarar jaje ga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, yake jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar nan bisa wannan iftila'i, wanda ya ce kwamitin ya tabbatar da aukuwarsa, inda mutane 11 suka rasa rayukansu yayin da wasu 11 suka samu raunuka daban-daban. Air Marshal Abubakar, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar sojan saman ta ƙasa na ci gaba da gudanar da ayyukanta daidai da doka da kuma amfani da ƙwarewa, ya ce yanzu haka an ɗauki ƙarin matakai don tabbatar da kaucewa sake aukuwar hakan a nan gaba.
Mu zo mu jajanta waɗannan mutane da abin da ya faru da su, ba su haƙuri, mu tabbatar musu da cewa wannan abun ba da gangan aka yi ba. In fact, ya ƙona mana rai fiye da yadda suke zato. Muna tare da su duk aikin da muke saboda mu tabbatar cewa akwai zaman lafiya, za su iya walawa su yi kasuwancin su yi guno masu duk abin da suke so su yi a cikin lafiya da tsanaki.
Air Marshal Abubakar ya kuma sanar da ƙudurin rundunar sojin na samar da wasu ababen more rayuwa ga al'ummomin da lamarin ya shafa don sanyaya musu.
Wanda ya riga ya rasu ba yadda za mu iya dawowa da shi ba, wanda ma ya ji ciwo kamar ya karye ko ba za mu iya dawo da shi kamar yadda yake da ba. Amma dai mu za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mun sanyaya musu zafin wannan abin da ya faru. To dalilin da ya sa muka zo kenan, mun gansu, mun yi magana da su, mun tabbatar musu da cewa muna nan tare da su, kuma za mu ci gaba da yin komi za mu iya yi mu tabbatar cewa an rage musu zafin wannan abin da ya faru.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya gode wa babban hafsan sojan saman na ƙasa bisa nuna damuwa game da wannan al'amari, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da ƙara matsa ƙaimi da rundunonin soji suke yi, matsalar tsaro nan gaba kaɗan za ta zama tarihi a wannan jiha.
Wannan ya nuna mana cewa suna da tausayi, kuma abubuwan da suke yi duka don jama'a ne. Kun sani cewa irin matsalolin muke fuskanta a wannan jiha tamu, saboda haka wa'annan mutane dole ne ko da yaushe sai sun zo sun kawo mana ɗauki, kuma alhamdulillah ko yaushe muka kira su lallai suna zuwa.
A lokacin ziyarar dai, Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da takardar fili da gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa rundunar sojin saman ta ƙasa domin gina ƙarin sansaninta a nan Gusau, babban birnin jiha. A halin da ake ciki kuwa, Air Marshal Abubakar da mai masaukinsa daga bisani sun samu ganawa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan sintiri da kuma waɗanda suka samu raunuka, amma a asirce. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.